Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaba Zelensky ya ce zai jira Vladimir Putin a Istanbul ranar Alhamis don tattaunawa game da yaƙin Ukraine bayan matsin lamba daga Donald Trump. Rundunar sojin saman India a karon farko ta ce ta yi asarar rayuka a gwabzawar da aka yi kan iyakar ƙasar da Pakistan. Ana ci gaba da tattaunawa kai tsaye tsakanin jami'an Amurka da Hamas a Qatar da nufin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila a Gaza. A Najeriya kuwa, gwamnonin arewacin ƙasar sun jaddada buƙatar samar da 'yan sandan jihohi don magance ƙalubalen tsaro da ya yi wa yankin Kamaguri zauna.
A wannan kwanakin ko watannin abubuwa da sun daɗa ta'azzara, musamman a arewa maso gabas tattare da Boko Haram, a arewa maso yamma tattare da 'yan bindiga da suke kashe mutane.
Muna kuma tafa da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko ga labarun duniya, sunana Zulaiha Abubakar. Shugaba Zelensky ya ce zai jira Vladimir Putin a Istanbul ranar Alhamis don tattaunawa game da yaƙin Ukraine bayan matsin lamba daga Donald Trump. Da farko Mr. Zelensky ya ce manufar Vladimir Putin mai kyau ce, amma kuma ya dage sai an tsagaita wuta kafin ɓangarorin biyu su fara tattaunawa. Mr. Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewar ya fara shakku ko Ukraine za ta amince ta kulla yarjejeniyar tsagaita wutar da Rasha.
We are skeptical about the opportunity in Istanbul because we haven't seen
Kira Rudik, 'yar majalisa a Ukraine, ta ce muna shakkar wannan dama a Istanbul saboda ba mu ga wata alama da za ta tabbatar da cewa Rasha ta shirya kawo ƙarshen yaƙin ba. Rundunar sojin saman India a karon farko ta ce ta yi asarar rayuka a gwabzawar da aka yi kan iyakar ƙasar da Pakistan. Tsagaita wuta tsakanin India da Pakistan na ci gaba sa'o'i bayan abokan gabar masu makaman nukiliya sun zargi juna da karya yarjejeniyar tsagaita wuta. An amince da yarjejeniyar ranar Asabar bayan kwashe kwanaki 4 ana gumurzu.
Several drones flew over the city, which were shot down on Friday night.
Wakilin BBC ya ce jirage marasa matuƙa da dama sun yi shawagi a saman birnin wanda aka rufe ranar Asabar. Kusan rayukan mutane 70 aka yi asara tsakanin ɓangarorin biyu. Shugaba Trump ya yaba wa shugabannin ƙasashen game da amincewar da suka yi a dakata da rikicin. An kuma gudanar da gangamin goyon bayan sojoji a yankuna da dama na ƙasar Pakistan. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya bayyana tattaunawar kasuwanci tsakanin Amurka da China a matsayin mai amfani. Ya wannan tsokaci a ƙarshen taron kwanaki 2 a Geneva, wanda aka shirya don kaucewa yaƙin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki. Mr. Bessent bai bayyana batutuwan da aka cimma ba, amma ya ce ƙarin bayani na nan tafe a ranar Litinin. Taron shine na farko tun bayan tsawwala kuɗaɗen haraji da kashi 100 da Washington da Beijing suka yi wa juna. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. An kammala zagaye na huɗu a tattaunawar makaman nukiliya tsakanin Iran da Amurka a Oman, inda ɓangarorin biyu suka amince za a sake zama. Wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff ya ce ana yi wa ganawar kyakkyawan fata, sannan ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce tattaunawar ta yi tsauri amma mai amfani ce. A baya dai Amurka ta dage sai Tehran ta watsar da shirinta na inganta sinadarin uranium don kaucewa kera makaman nukiliya.
برای اعتمادسازی، برای شفاف سازی بیشتر از اون چه که هست.
Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce a shirye muke a kulla aminci tsakaninmu, amma ba za mu yi watsi da duk wani shiri na kare kanmu ba. Ana ci gaba da tattaunawar kai tsaye tsakanin jami'an Amurka da Hamas a Qatar da nufin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila a Gaza da kuma buɗe hanyoyin shigar da kayan agaji.
Wani babban jami'in ƙungiyar Hamas ya shaidawa BBC cewa an shiga mataki na gaba a tattaunawar. Rahotanni sun ce tattaunawar ta shafi batun 'yan Isra'ila da ake ci gaba da garkuwa da su a Gaza. Jami'an Isra'ila sun ce sun damu ƙwarai da cewa Washington na iya cimma yarjejeniyar sakin mutum guda ko mutane biyu kawai daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniya yanzu kuma sai rahoto. Gwamnonin Arewacin Najeriya sun jaddada buƙatar samar da 'yan sandan jihohi domin magance ƙalubalen tsaro da ya kama guri zaune a ƙasar. A ƙarshen taron da suka gudanar a Kaduna, gwamnonin sun bayyana damuwarsu akan yadda ake ci gaba da kai hare-haren da ke salwantar da rayukan jama'a a shiyyar. Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani akan batutuwan da taron ya cimma.
Mun gode wa shugaban ƙasa da himmar da ya nuna bisa ganin a samu kyautata tsaro a arewacin Najeriya da kuma tarayyar Najeriya gabaki ɗaya. Amma kuma mun yi la'akari da cewa a wannan kwanakin ko watannin abubuwa da sun daɗa ta'azzara, musamman a arewa maso gabas tattare da Boko Haram, a arewa maso yamma tattare da 'yan bindiga da suke kashe mutane, haka kuma a arewa maso tsakiya. Saboda haka in ka tara duka jimlatan arewaci tana cikin damuwa. Saboda haka a yanzu a matsayin karta kwana, wani abu muke da shi namu a hannunmu da za mu iya aiki da shi don mu gyara al'amarin nan kafin ma a ce mun yi gamayya kuma da gwamnatin tarayya? Mun duba ainihin tsarin da ake gudanarwa, mun duba kuma namu, mu ga yadda za mu haɗa su gabaki ɗaya domin a ci gaba. Ma'ana da sojoji da 'yan sanda da kuma sauran jami'an tsaro na gwamnatin tarayya da kuma abun da muke da shi a namu na jihohi kamar ƙungiyoyi da jihohi duka suka yi, tunda kusan kowace jiha tana da nata wata kafar da aka yi don kyautata tsaro a jiha. To amma kuma saboda tarnaƙin da suke da shi ba za su iya gudanar da abubuwa kai tsaye, kuma ba su da ƙarfi. To saboda haka abun da ya fi mana maslaha shine mu ƙarfafa gwamnatin tarayya a duba yiwuwan ba da daman kafa 'yan sanda na jihar nan, saboda kowa a jiharsa ya ɗau mutanen da ya dace kuma suna da goyon baya da na doka, su yi aiki bisa doka, a aikata kuma a yanzu ba tare da ana ɓata lokaci ba, shine zai sa mu samu sauƙi. Saboda haka muna ƙarfafa roƙonmu ga gwamnatin tarayya da kuma majalisar dokoki ta tarayya a kawo tsarin yin 'yan sanda a jihohin nan, domin wannan shine muke ga kafar da za ta fi sauƙi wajen gudanar da tsaro a tarayya.
Akwai waɗanda suke ta ɗarɗar akan wannan batu na 'yan sandan jihohi, waɗanda suke ganin kamar mai yiwuwa wasu jihohin ba za su iya riƙe ma 'yan sandan ba, wasu kuma jihohin mai yiwuwa kuma su riƙa amfani da 'yan sandan domin cin zarafin wasu. Ba kwa fargaba haka?
To a kullum ya kamata a matsayinmu na 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, ya kamata a ce mun kyautata fata alheri a tsakaninmu. Mutane za su iya kawo wannan zato saboda ganin watakila da abun da yake wakana, amma in a kullum aka canza salo aka kuma rungumi abu tsakani da Allah aka yi shi da gaske, za a samu sauƙi.
To baya ga batun tsaro, ko kun duba batun da ya shafi ma'aikatan New Nigeria waɗanda suka ritaya suke neman haƙoƙinsu?
Eh, alhamdulillah, shi ma yana cikin abun da muka ɗau mataki a kai. Dama kuma na ambaci haka cewa in mun zo wannan zama za mu yi ƙoƙari a samu maslaha akan wannan damuwa. Yanzu mun aminta, mun kuma ba da dama in Allah da nan kusa hukumar kamfanin cigaban arewacin Najeriya nan su ɗau mataki a biya ba tare da ɓata lokaci ba, don su ma a samu a wuce wannan gaba. So in Allah da shi ma za a aiwata shi. Muna fata a samu wata kafa ko dalilin da zai sa su ci gaba da ba da nasu gudumawa domin ci gaban arewacin Najeriya.
Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya. To yanzu kuma ga Habiba Adamu da filima na Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma kamar kullum Habiba Adamu ke gabatar muku da shi. A wannan makon za mu ji wasu manyan dalilan da ke janyo cutar tamowa ga ƙananan yara da wasu hanyoyin kauce mata. To kamar yadda watakila kuka ji a makon da ya gabata, Mun ji daga bakin wasu iyaye mata kan matsalar tamowa da 'ya'yansu ke fama da ita a jihar Katsinar Dukku da ke arewacin Najeriya. Don haka a yau shirin zai ɗora ne da hirar da ne da likita wadda ta fara da gabatar da kanta kamar haka.
Sunana Dr. Fatima Nasir Faskari, ni babban likita ce a ɓangaren ɗakin yara a nan asibitin koyarwa ta Federal Teaching Hospital Katsina.
To likita, idan aka ce tamowa, me ake nufi a likitanci?
Tamowa mutanenmu suna ɗauka kamar ciwon yunwa ne. So abin da ke faruwa a tamowa shine ko dai ba a ba ma jiki abin da yake buƙata ba a lokacin da yake buƙata, ko kuma an bashi amma shi jikin bai iya amfani da shi yadda ya kamata ba. So sai ya kasance an samu rashin daidaito game da ko dai abin da jiki abin da yake buƙata da kuma abin da aka bashi. To daga nan sai abubuwa su ta faruwa, sai abubuwa su ta gwadawa a jikin yaro cewa ga abin da yaro yake buƙata a jikin shi amma bai samu ba.
Menene rabe-raben wannan tamowa din?
Akwai abin da ake kira mild malnutrition, kamar ana nufin ɗan kaɗan haka, wanda kamar kila bai ma gwada kanshi ba, kila sai an yi bincike da kayan bincike na likita sannan a gano. Sai shi kuma moderate ɗin, matsakaici, bai cika bayyana kanshi ba, sai in an yi bincike da kayan awo na likita sai a gano cewa yaro yana ɗauke da tamowa madaidaiciya ko matsakaiciya. Sai shi kuma tamowa mai tsanani ɗin, severe kenan, shine wanda ko kai haka in kaga yaro zaka iya gane cewa wannan yaro yana ɗauke da tamowa. Kuma shi ma yana da nashi rabe-rabe ɗin, kamar akwai kwashiorkor, akwai marasmus, akwai marasmic kwashiorkor haka. Kwashiorkor shine mai kumburi wanda zaka ga yaro ya kumbura, kafafu haka, hannuwa, ciki, fuska da sun ɗan kumbura. So shi kuma marasmus ɗin shi zaka ga yaro kamar ya fi tsanewa, ka gari ya rame ya tsomale. So akwai kuma na tsaka-tsaki tsakanin su wa'annan biyu, marasmus kwashiorkor shine wanda zaka ga yaro yana da kumburin kuma sannan yana da ramai a lokaci ɗaya.
Kamar menene alamomin tamowa, duk da cewa sun rarrabu kusan kashi shida, za a ce kashi biyu da kuma wancan ɗayan da ya rabu gida uku?
Kamar misali shi kwashiorkor ɗinnan na faɗi kumburi a tare da shi, amma an fi samun shi a yaran da suke kamar shekara 1 zuwa shekara 3, kuma ya fi faruwa a lokacin da aka tsai da su daga nono, aka daina ba su nono, lokacin yaye kenan. Saboda yawanci mutanen mu gaskiya ba su cika bin ka'idojin yaye ba. Ba a so a ɗauke yaro lokaci ɗaya daga shan mama. An fi son a fara rage mashi a hankali a hankali a hankali, ana ɗan kuma sa wasu abinci, ana ɗan mishi kawo musu wasu abinci masu gina jiki, ana koya mashi cin wani abincin. So sai ki ga yaranmu na karkara ba dai kamar na karkara, za ki ga kawai uwa ta tashi da safe kawai ta cire yaro a nono, alhalin yaro cin a wani abinci bai bi jikin shi ba. To sai ki ga a haka yaro ya samu tamowa. So yawanci za ki ga sun zo da kumburi, sai ki ga kuma sun zo da zawo, amai, wasu ma ba su ma son cin abinci. So sai kuma ki ga sun zo fatan su tana ɓamɓarewa, abinda ake kira kamar flaky paint dermatosis. Sai kuma ki ga gashin kansu duk ya zama ɗan kaɗan kuma duk ya yi jajaja haka. Sannan kuma ki ga gefe-gefen baki nan da ki ga ya tsatsage, wani ma za ki ga har leɓe haka ko ina ya tsatsage. So yawanci kenan na kwashiorkor abin da yawanci suke zuwa da shi kenan. Shi kuma marasmus shi kuma ya fi zuwa a cikin shekara 1 ta farko ta rayuwar yaro. Za ki ga shi kuma yawancin su sai ki ga ba sa girma kwata-kwata, sai ki ga ya rame, ya tsomale, yana zawo. Wani lokaci ki ga shi ma jikin shi ya caccanza, jikin yana ɗan tsatsagewa. Wani lokaci ki ga shi ma gashin shi duk ya zama ɗan kaɗan kuma yana yin ja. Shi yawanci suna ɗan zuwa da rashin jini a jikinsu. Babban kuma bambanci tsakanin wannan marasmus da kwashiorkor, shi kwashiorkor zaki ga yara ba su cika zama suna mai da hankali da abin da ke faruwa a inda suke ba, ko zaki ga wasu yara a gefen su suna wasa da abin wasan da suke so, ba su cika mai da hankali su ma san me ke faruwa ba. Amma masu marasmus zaki gansu cikin hankalinsu, cikin natsuwarsu, kuma in an ba su abincin zaki ga suna cin abinci sosai, amma da yake yunwa ta riga ta shige su zaki gansu dai a tsomale. Sannan kuma ki ga duk yawanci fatar su ta tattaso ta yi kaman tsoho, su kyankyamushi, ko fuskar su in kika kalli fuskar su zaki ga ta yi kamar ta tsofaffi. Sai kuma ki ga fata haka a inda ake tunanin akwai kitse a jikin mutum, to duk kitsen ya narke. Sai kuma ki ga wurin fata ta zazzago haka, kamar misali can wajen duwawansu sai ki ga duk fata ta yi layi layi, duk ta zazzago haka ta tattare. To shi kuma marasmic kwashiorkor zaki ga haɗin wa'annan abubuwan da na faɗi na kwashiorkor da na marasmus duk shine zaki ga a tattare.
To kamar ya girman wannan matsala take idan aka duba jihar Katsina da kuma a ce kamar Najeriya ko Afirka baki ɗaya?
Gaskiya wannan matsala ce babba sosai a cikin Najeriya ko kuma in ce a Afirka gaba ɗaya, saboda Yawancin yara wanda suke tsakanin ƙasa da shekara 1 zuwa abin da ya kai shekara 5 suna fama da wannan cutar tamowa ɗin. An yi ƙididdiga a Najeriya shekara ta 2024, an gano yawancin yara wanda suka tasamma miliyan 5.4 wanda suke tsakanin daga sadda aka haife su zuwa shekara 5 suna ɗauke da wannan cuta ta tamowa a cikin arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas ta Najeriya. So kin ga wannan abu ne mai tsanani, al'amari ne babba. Sannan a cikin wannan yaran miliyan 5.4, to miliyan 1.8 suna ɗauke da ciwon tamowa mai tsanani ɗin, severe acute malnutrition. Sannan miliyan 3.6 suna ɗauke da ciwon tamowa wanda yake matsakaici. Kuma fa ciwon tamowa ba wai yara kaɗai yake shafa ba, har da mata yana shafa. Shi yasa yawanci dama ake son a gyara abincin mata, ba dai kamar mata masu ciki yanda ba za su haifi yara wanda ba su da nauyi ba, balle daga baya su zo su samu tamowa. So a cikin wannan mutane da aka yi ƙididdiga aka gano suna da tamowa, har da mata wanda suke 700,887, mata masu juna biyu wanda su ma suna ɗauke da tamowa a jikinsu. To kin ga mata in suna ɗauke da tamowa, ai za a sa ran cewa 'ya'yan da za su haifa ma za su iya samun tamowa, saboda ba za su haifi yaro mai nauyin da nauyin shi ya kai lokacin da ake so ba a lokacin da za su haihu. So kin ga wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da muke kira risk factor na yaro ya samu tamowa.
Da ke kin fara taɓo abubuwan da ke janyo shi, shin za ki iya min ƙarin bayani kan dalilan da ke janyo tamowa?
Abubuwa da yawa gaskiya suna iya janyo tamowa. Bari mu fara magana akan abubuwan da ke kawo haɗarin kamuwa da shi, kamar misali rashin cin abinci mai kyau, rashin asibitoci ko kuma rashin magunguna a asibitoci, ko kuma ita kanta uwa bata san ma cewa yaron ta bai da lafiya ba balle har ta kai shi asibiti. To kin ga ilimin uwa nan ma yana da matuƙar amfani. Tsananin talauci da kuma rashin aikin yi wanda yana yawan addaban mutanenmu yanzu, ba dai kamar mutanen karkara a wannan yanayin da ake ciki. So wannan ma yana iya janyo yaran da iyayensu suke da talauci ko kuma rashin aikin yi su samu tamowa.
To da haka shirin Lafiya Zinariya na wannan makon zai da sa'aya. Amma ku tare mu a mako mai zuwa inda cikin yarda Allah za mu zo muku da hira da wata masaniya a fannin abinci wadda za ta yi mana ƙarin haske kan yadda ake haɗa abinci da za a bai wa yara don kaucewa cutar tamowa. Daga nan sashen Hausa na BBC, Habiba Adamu ke cewa Allah ya kare mu da lafiya.
Ta gaishe da Habiba Adamu da filinmu na Lafiya Zinariya. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To yanzu kuma ga Raliya Zubairu da filinmu na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu na wannan makon. Kuma a zauren namu ina tare da abokiyar aiki na Aisha Sharaf Baffa. Aisha, barka da warhaka.
Jama'a barkanmu dai.
To madalla Aisha, to da wani labari ne za mu fara?
To ina ga za mu fara da naki ne ko kuma mu fara daga na ƙasar Indiya na waje na kenan.
To Kwarai kuwa, bari to mu leƙa Indiya.
Sunan wani shiri kenan. To abin da yake faruwa wannan a ƙasar Indiya ne wannan lamari ya faru, abu ne da ba a saba gani ba. Kin san akwai wata ɗabi'a da za ta ga idan yaro ya bai yi wani abin a zo mu gani a makaranta ba wurin jarabawa, kin san dukkan mu iyaye ne muka nuna fushin mu, yaro ya ce a mai abu mai ki irin duk abin da ke so a Yau wato shi wannan yaron ma dan matashi ne, domin kisa su primary ɗinsu ba irin secondary school ɗinsu ba wai suna iya ajiye shi kwa shekaru 6 ba ne, to shi yana grade 10 a wannan class 10 kenan.
wasa dai da karatu haka.
To suka yi jarabawa a wata makaranta a wata Balkot a wannan Karnataka. To shi da wannan jaraba yaran ana son mutum ya samu aƙalla maki 625 gabaki ɗaya a jarabawar. To shi gabaki ɗaya sai ya samu 200. Kin ga ko rabi bai kai ba.
Gaskiya ko rabi bai kai ba.
To ai su wannan iyayen sa sai suka shirya mishi fati.
Liyafa.
Liyafa, yawa yawan liyafa. Aka je aka siyo cake, aka siyo su alawa, su biskit da su lemuna. Aka zauna aka shirya, har da aka yanka cake ɗin. Gashi kin ga hoton ma, gashi ana ba shi cake ɗin a baki baban shi.
Wato suna taya shi murnar faɗuwa kenan ko?
Babansa, da aka tambayi babansa sai yake ci, aka ce me yasa maimakon kunna bakin ciki da ɓacin ranku, sai ya ce a'a, wai ai dan kafa. Sai uban yake cewa faɗuwa jarabawa ba wai ka gaza ko ka rasa rayuwa bane ba.
Haka ne.
Wani zubin faɗuwa jarabawa yana sa ka koyi wani darasi gaba sai ka gyara.
Haka ne.
To wannan fatin da suka mishi, ya shi kansa yaron ya san ya faɗi, amma suna mishi kaman murnar, to ka samu iya abin da ka sama, muna so nan gaba ka ƙara ƙwazo.
Haka ne, wato kamar sun nuna hikima kenan.
Hikima suka yi, mai ku a nuna ɓacin ra'ayi, faɗa wani ma yana kai ga duka.
A ce to daga yau mun hana ka kaza, duka maka kaza.
ko iya masu Yawa, shi sai suka mai fati, suka ce sunan yaron Abhishek, suka ce Abhishek, ka yi ƙoƙari.